Matar wani sarki a jihar Dafangu da ke ƙasar Burkina Faso, soyayya ta sa ta biyo wani shahararren mawaƙi har ƙasar Najeriya domin nuna mashi tsantsar soyayya akan wata waƙa da ya wallafa mai taken Maruna, wanda sunan ya daidai da sunan ita matar sarkin Dafangu da ke jihar Burkina Faso. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu ne MDTV Hausa, shirin da ke bibiyar mawaƙa da kuma jaruman masana'antar Kannywood baki ɗaya. A yau labarin namu ya ɗauko wata ɗan bata rikici da ke faruwa tsakanin mutanen ƙasar Burkina Faso da kuma mutanen jihar Kano da ke cikin ƙasar Najeriya. Domin kuwa rikici ne a kan wata soyayya da ta sanya matar wani sarki da ke jihar Dafangu a ƙasar Burkina Faso ta biyo shahararren mawaƙi Nasiru Jangul, mawaƙin da ya wallafa waƙar Maruna, wanda waƙar ta daidai da sunan ita wannan matar sarki da ke jihar Dafangu a cikin ƙasar Burkina Faso. Mu dai mun ga wani rikici na faruwa a cikin wannan unguwa ta Zoo Road, inda ake gabatar da harkar fina-finan Hausa da kuma waƙa, yayin da aka zo kama wani mawaƙi mai suna Nasiru Jangul domin tafiya da shi akan cewar wata matar sarki ta biyo shi tun daga jihar Dafangu da ke ƙasar Burkina Faso. Amma mun samu tattauna ɗaya daga cikin waɗanda suka zo neman shi wannan mawaƙi, wato ɗaya daga cikin jami'an farin kaya da suka zo neman wannan mawaƙi Zoo Road, domin tattauna da shi kuma da tafiya da shi, domin ana zargin cewar wannan mata tana hannun wannan mawaƙi. Amma kuma an ce magana a baki mai ta fi daɗi, ga yadda bayanan wannan jami'i ya bayyana su akan zuwansu ƙasar Najeriya neman wannan mawaƙi mai suna Nasiru Jangul.
Gaskiya wannan lokacin lokaci ne wanda ba mun zo da wasa ba ne ba, saboda sakamakon irin yadda shi yaron ya nuna mana, kuma mu yanzu ma ba mu zo da niyyar mu yi wata magana ba, amma sakamakon mun ga ku 'yan jarida ne, yana da kyau mu gaya muku saboda ku kuna iya yaɗawa a duniya, kowa ya ji kuma ya kiyaye. Yaron nan an turo mu ne domin mu zo mu yi bibiya, mu bibiyi lamarin shi da kuma mu tabbatar da lalle yarinyar nan tana hannun shi domin mu ɗauke ta mai da ita gida kamar yadda aka gaya mana. So amma mun zo mun cin mai a nan Zoo Road, kafin ya zo kila akwai wasu wanda suka bashi bayanai na mu, shine ya samu ya tsere. To yanzu hakan nan kaga a ga studiyon da ake tunanin ma yana aiki a cikinta, muna so mu je mu tattauna mu ga yadda za a kulle studio din kafin in hali ya yi an nemo shi, mun tattauna kuma mun an dawo mana da yarinya hannunmu, mu kuma mun ɗauke ta mun mai da ita ƙasarsu. To a wannan lokacin ne insha Allah duk yadda za a yi za a yi. Da haka duk wani abu da yake faruwa yanzu, idan har ya zo hannunmu, za mu ga mun dangana shi da kotu domin a yi mai abin da ya kamata a yi, a ga kuma mai gaskiya, a ba kuma mai gaskiya gaskiyarsa.
Iya wannan bayanin shine muka samu daga bakin su waɗannan jami'ai da aka tattauna da su kan wannan al'amari da ke faruwa. Amma idan mun samu wani labarin dangane da wannan al'amari da ke faruwa, za mu ci gaba da kawo muku labarin a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku ci gaba da kasancewa da shirin a koda yaushe, sannan ku danna subscribe kuma ku latsa ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ci.